Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum. Allah jalla ce ma Annabi sallam, wai ka ce da muminai su kauda maganansu zuwa ga kalli ababa na banza. Wa yahfazu furujahum, sannan su kiyaye farajinsu daga afkawa a cikin zina da alfasha. Wannan na jan hankali mu cewa musulmi ya kamata zama mutum yana da kunya, ya san darajar kansa, baya kalle kallen banza. Kaga mata wani na wucewa ka zura mata ido, kaga ƴar wani na wucewa ka zura mata ido, kaga uwar wani na wucewa ka zura mata ido. Wannan bai dace ga musulmi ba. Ko da ta fito ta bullo a cikin wani yanayi, ko da ta yi shiga mai kyau, ba abin kallon ka ba ne. Wanda zaka kalla su ne naka iyalai da ya zama halalinka. To shi Allah ya ce ka kauda magananka. Don rashin kauda maganan nan shi ke jan mutum har ya saka ka cikin harkan zina da mummunan tunani da barna. Ka waye gari ka rasa imaninka, ka rasa addininka, ka bata diyan mutane, ka yi barna, ka waye gari baka da kima gun Allah jalla wala. Imaninka ya ragu har ka koma las. Wannan yana ƙara jan hankalin mutum ka zama mai kunya. Sallam da ya zance akan imani sai ce wal haya'u shu'batun min al iman. Wai kunya gaba ne ko kaso ne daga cikin imani. To shi musulmi ya san kunya. Musulmi idan ya kuskure yana jin kunya a ce kamar shi ya faɗa cikin wannan kuskuren. Amma wani lokaci za ga da mun kuskure sai ga muna fariya da shi, ai ni kaza, ai ni na yi kaza, ai da mun yi kaza, ai jiya mun yi kaza. Wannan ba ladabi ƙwarai ba ne. Ka zama mutum ka san kunya, ka san darajanka, ka san matsayinka, ka bi Allah ya ce, Annabi ya ce, don kar ka afka a cikin alfasha da zina. Allah ka tarshe.
Mu yi umarni da kyakkyawa da hani daga aika mummuna.